Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Rayuwar Bilkisu kashi na 5. Sai Hajiya Jummai ta ci gaba da cewa, dabara ta ita ce, kin ga ke dai ba haihuwa kika yi da Alhaji ba, amma saboda neman suna ya ɗauki kaso mafi tsoka a dukiyarsa ya bai wa Bilkisu don ya burge mutanen gari. To kin ga idan Bello ya auri Bilkisu suka haihu, to Bilkisun da dukiyarta da duk abin da ta mallaka sun dawo ƙarƙashin ikon mu kenan. Wannan magana ta Hajiya Jummai lokaci ɗaya ta samu karɓuwa a gurin Hajiya Zainab. Ta ce, haƙiƙa Hajiya maganar ki abar dubawa ce, to sai dai wani hanzari ba gudu ba. Yaya za mu yi da saurayin Bilkisu Sharfaddin wanda take jarabar su? Hajiya Jummai ta ce, kar ki damu, ni zan same shi a matsayina na yayar baban Bilkisu, na yi masa magana akan ya rabu da ita, idan kuma ya ƙi ta daɗi sai mu biyo masa ta bayan gida. Hajiya Jummai ta yi wa Hajiya Zainab raɗa a kunne sai suka ƙyalƙyale da dariya. Da haka Hajiya Jummai ta yi sallama da Hajiya Zainab ta bar gidan. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Shi kuwa Sharfaddin a wannan shekarar ya kammala karatunsa na digiri, sai shirye-shiryen tafiya hidimar ƙasa. A wannan lokaci kuma Alhaji Musa mahaifinsa ya ɗauki wasu maƙudan kuɗaɗe ya ba shi don ya soma gini, tunda a wannan shekarar budurwar da yake so ta gama makaranta. Haka kuwa aka yi, ya fara gininsa, wanda duk wanda ya ga tsarin gidan dole ya burge shi, domin gida ne flat kuma tsarin mace ɗaya aka yi. Domin shi dai Sharfaddin ba shi da burin ƙara wani aure, don Bilkisu kaɗai ta ishe shi a rayuwarsa ta duniya. Hajiya Jummai baƙar mace masifaffiya, baƙar tukunya mai fidda farin tuwo, ta yi murmushi ta dubi ɗanta Bello, wanda ya sha kunu yana ɓata rai ya sunkuyar da kansa ƙasa tun bayan da Hajiya Jummai ta bayyana masa ƙudurinta na son haɗa shi da ‘'yar uwarsa Bilkisu. Ran Hajiya Jummai ya ɓaci, ta ci gaba da cewa, ina magana ka yi shiru saboda ka raina mini wayo ko? Cikin nutsuwa Bello ya kalli Hajiya ya ce, amma Hajiya kin san irin son da nake yi wa budurwata Zara'u. Kawai rana tsaka ki ɓullo da wata magana ki ce na rabu da ita na auri Bilkisu? Ni dai gaskiya Zara'u nake so, domin ita ce muka yi alƙawarin aure da ita, ya faɗa cikin muryar shagwaɓa saboda makirci irin na Hajiya Jummai. Nan da nan sai ga hawaye ya wanke mata fuska. Shi kenan Bello, tunda a matsayina na mahaifiyarka ban isa na roƙi alfarma a wurinka ba, shi kenan Bello, ta faɗa bayan ta sa gefen zaninta ta goge hawayen da yake yi mata ambaliya a fuska. Ganin Hajiya Jummai tana kuka, hankalin Bello ya tashi, domin in dai ya yi haka bai yi wa mahaifiyarsa adalci ba. Idan ya tuna da irin gata da shagwaɓar da ta yi masa tun yana ƙarami, don bai taɓa neman wani abu a gurinta ya rasa ba, tun daga kuɗi zuwa sutura, duk abin da ya so to ko ba ta da shi za ta je wurin ɗan uwanta Alhaji Mahmud ta karɓo ta biya masa buƙatarsa. Gaba ɗaya jikin Bello ya yi sanyi ganin mahaifiyarsa tana kuka. Cikin tsananin tashin hankali ya ƙara kallonta ya ce, don Allah Hajiya ki daina kukan nan. Na yarda zan auri Bilkisu, amma da sharaɗin ba zan butulce wa Zara'u ba, don haka ita ma sai na aure ta. Ganin Bello ya amince zai auri Bilkisu, sai Hajiya Jummai ta goge hawayenta ta ce, yauwa Bello, na gode, haka nake so ka yi mini biyayya. Allah kai ma ya baka masu yi maka biyayya kamar yadda ka yi mini. Yardar Bello dama Hajiya Jummai take nema, don batun budurwarsa kuwa ta ƙudurce a ranta cewa ta san hanyar da za ta bi don ta raba su. Ko kun san wane ne Bello? Bello babban yaro, kamar yadda 'yan unguwarsu ke kiran shi. Shi ne ɗa na farko kuma na ƙarshe a wajen Hajiya Jummai. Tun tasowar Hajiya Jummai ta ɗauki son duniya ta ɗora masa. Tun tasowarsa Hajiya Jummai ta ɗauki son duniya ta ɗora masa. Haka ya taso ba kwaɓa, ballantana harara.
Ba dama ya wani laifi uban ya dake shi. Yanzu sun hau sama da Hajiya Jummai. Take sa wa ɗanta guda ɗaya ido. Wannan dalilin ya sa Bello ya taso gaba ɗaya ba shi da tarbiyya. Lokacin da Bello yana ƙarami, idan ya yi tsokana aka dake shi ko wane ne komai tsufansa, haka Hajiya Jummai za ta fito ta yaga masa rigar mutunci a gaban mutane. Jummai ta sha zuwa ofishin 'yan sanda idan aka taɓa mata Bello, ko da kuwa shi ya yi tsokana aka dake shi. Haka Bello ya zama ɗan mace, ubansa yana kallo zai yi abu ba daidai ba sai dai ya zuba masa idanu saboda yana tsoron masifar Jummai. Tun Bello yana ƙarami ya koyi shan taba saboda duk sanda aka tura shi makaranta ba sosai yake zuwa ba, sai dai ya gudu bayan gari maɓoyar zaune gari banza 'yan shaye-shaye su ta aikensa siyan sigari ko ruwa. Tun lokacin da Bello ya fara girma sai ya kasance irin ɗan ƙaryan nan da son fantamawa. Ta guri ɗaya Allah ya taimake shi da yake Alhaji Mahmud yana yawan taimaka masa da ɗinke-ɗinke, hatta kuɗin makaranta wani lokacin idan Bello ya tambayi Hajiya sai dai ta tura shi wurin Alhaji ta ce ya je ya karɓo. To da yake Alhaji Mahmud mutanen nan ne masu irin mutanen da ne masu zumunci, ko sau ɗaya bai taɓa ƙosawa da bani-banin Bello ba. Da haka Bello ya kammala makarantar sakandare, sai Alhaji ya samo masa gurbi a kwalejin ilimi ta tarayya wato FCE, kuma ya saya masa mota irin ta matasa, kuma ya ɗauke duk ɗawainiyarsa ta makaranta. Tun da Bello ya mallaki mota shi kenan 'yan unguwarsu suka sa masa Bello babban yaro, ko kuma su kira shi da Bello birni. A wannan makarantar da Bello ya shiga, a nan ya ƙara lalacewa da irin watsatstsun 'yan matan nan da ba karatu ya kawo su makarantar ba. Yanda Bello ya san daɗin mata shi kenan ya zama fitinanne. Duk wata budurwa da zai gani, gani yake daidai yake da ita. Ita kanta Zara'u a makarantar suka haɗu. Duk wata hanya da zai bi ta yarda da shi sai da ya bi, amma ƙememe ta ƙi ba shi haɗin kai. Don haka ya ƙudurce gwamma ya aure ta ya huta. Ba ƙaramar wahala ya sha ba kafin ya samu soyayyarta, har daga ƙarshe Allah ya taimake shi ya yi mata rantsuwar cewa aurenta zai yi, kuma ya yi mata alƙawarin ya daina mugayen halayensa, sannan ta yarda da shi suka fara soyayya. Amma duk da haka wannan bata hana shi fasikanci da matan banza ba, ba tare da saninta ba. Wannan mummunan hali na Bello bai tsaya iya makaranta ba, har a garin Kunya gaba ɗaya. Ya dinga bin yaran mutane yana lalatawa. Lokaci ɗaya Bello ya yi ƙaurin suna a wannan gari. Kowa ya buɗi baki ba dai ya yabe shi ba sai dai la'anta. Da wannan hali na Bello kowa yake Allah wadai da shi a garin. Rana tsaka saboda son zuciya irin na Jummai take ƙoƙarin ganin ta haɗa ɗanta Tantiri da Bilkisu mai gadon zinare, yarinya natsatsiya da kamala. Don haka mu je zuwa wai mahaukaci ya hau kura. Lokacin da aka yi wa Bilkisu hutun zangon farko na karatu first term na wannan shekara, to a wannan lokacin Hajiya Jummai ba kunya ba tsoron Allah ta samu Alhaji Mahmud akan wannan magana ta son haɗa auren Bilkisu da Bello. Lokaci ɗaya ran Alhaji Mahmud ya ɓaci, ya kama ta da faɗa yana cewa don Allah Hajiya ki bar wannan maganar, saboda kin ga dai Bilkisu tana da saurayi. Wannan yaron Sharfaddin kuma suna son junansu, kuma shi kansa Bello na san ba zai rasa budurwar da yake so ba. To kin ga da muguwar rawa gwamma ƙin tashi, saboda ba na so a zo ana yin nama ya dahu romo ɗanye. Wohoho, rigimar duniya da mai rai ake yin ta. Nan fa Hajiya Jummai ta saka Alhaji a gaba tana jaraba da masifa, tana cewa tabbas ka nuna mini cewar bare ya fi jininka. Nan take ta fashe da kuka, don kana taƙama da arziki shi yasa a matsayina na yayarka zan zartar da hukunci ka ce ba haka ba. Haka dai Hajiya Jummai ta dinga masifa bayan ta daddanƙara masa baƙaƙen maganganu Har da goron haihuwa tana cewa daɗin abin ai Bilkisu ba kai ka haife ta ba, hankaka mai da ɗan wani naka. Da haka ta bar garin, ta bar shi a tsaye yana zubar da hawayen baƙin ciki. Wannan rana ita ce mafarin rikicin auren Bilkisu a wannan dangin. Har zuwa daren wannan rana Alhaji Muhammad ya rasa abin da ke masa daɗi saboda baƙin cikin abin da yayarsa ta yi masa. Ko da Hajiya Zainab ta kawo masa abincin dare kasa ci ya yi, sai da ta dinga rarrashinsa a kan ya daure ya ci abincin ko kaɗan ne. Ganin za ta dame shi sai ya ce mata ta je ta turo masa Bilkisu zai yi magana da ita. Haka ba don ta so ba ta fita. Jim kaɗan Bilkisu ta shigo jikinta a lulluɓe da wani farin hijabi har ƙasa. Ta durƙusa. Gani Abba. Sai da Alhaji Mahmud ya gyara murya sannan ya ce, Bilkisu, ina so ki tattara hankalinki waje guda, zan yi miki wasu tambayoyi, kina ji na? Bilkisu da ke durƙushe ta gyara kai, ta gyaɗa kai alamar eh. Sai Alhaji Mahmud ya ce, Bilkisu, menene matsayina a gurinki? Gaba ɗaya tambayar ta zo mata a bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Shiru ta yi ta kasa magana. Da ke nake Bilkisu. Sai ta sunkuyar da kai ƙasa sannan ta ce, Abba, mahaifina ne kai. Malam Inuwa fa? Ya sake jeho mata wata tambayar. Shi ma mahaifina ne, cewar Bilkisu. Yauwa Bilkisu, in ji Alhaji Mahmud sannan ya ce, Hajiya Jummai fa? Yayar mahaifina ce, Bilkisu ta ba shi amsa. Don haka sai Alhaji Mahmud ya ci gaba da cewa, Alhamdulillah. To Bilkisu, a yau ina neman wata alfarma a gurinki idan zai yiwu. Domin na yi alƙawari a rayuwa ba zan yi miki dole ba, saboda farin cikinki shi ne nawa. Bilkisu, na san za ki yi mamakin jin na yi miki waɗannan tambayoyin. To ba komai ne ya sa haka ba. A ɗazu da rana gwaggonki Hajiya Jummai ta zo min da wata baƙuwar magana a kan cewa tana so a haɗa aurenku da Bello yaron wajenta. Ban yi gaban kaina ba, na nuna mata rashin dacewar hakan, wanda a ƙarshe ta kai mu ga cacar baki, domin in dai ba ke kika kawo mini Bello kika ce kina son shi ba, na yi alƙawarin ba zan taɓa amincewa ba. Don haka na kira ki, na ji menene ra'ayinki a kan wannan magana. Amma Bilkisu, kafin ki ce wani abu, ina so ki duba dangantakarmu da Hajiya da kuma ƙarfin zumunci da ke tsakaninmu gaba ɗaya. Lokacin da Bilkisu ta ɗago fuskarta gaba ɗaya ta gama jiƙewa sharkaf da hawaye. Gaba ɗaya hankalin Alhaji Mahmud ya tashi domin ya ƙi jinin abin da zai ɓata wa Bilkisu rai ko ƙaƙa ne. Don haka ya rufe, ya ruɗe ya ce, Subhanallah, Bilkisu, menene abin kuka daga wannan magana? Kar fa ki manta Bilkisu, idan duniyar nan za ta zage ni, babu wanda ya isa ya sa na yi miki dole, saboda ke amana ce a hannuna, kuma ke ɗaya ce ‘ya ɗaya da Allah ya bani, nake kuma tutiya da ita a ko'ina. Saboda haka ki fito fili ki bayyana ra'ayinki, kar ki ji komai, duk duniya babu mai share miki hawaye sai ni, don haka ina sauraron ki. Yadda Bilkisu ta sa gefen hijabinta ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce, Abba, haƙiƙa duk duniya ba ni da gata sai kai. Tun tasowa ta kai ne ka zame mini uwa, ka zame mini uban ƙwarai. Tun da nake ban taɓa kuka na rashi a tare da kai ba. Duk wani gata da ake nuna wa ɗa, Abba ka nuna min. Yau ma ga ni gare ka Abba, don Allah don Annabi kada ka bari a jefa rayuwata inda za ta sha wahala. Abba na, haƙiƙa ba wai Bello ba ne ba na ƙauna, ko na ƙi ko na so Bello ɗan uwana ne, amma ka sani Bello baya daga cikin irin namijin da ‘ya mace za ta yi fatan ya zamo mijin aurenta saboda mugayen halayensa. Na sani kuma kai ma ka san su. Abba, ka taimake ni ka aura min wanda zuciyata ta zaɓa kuma ta fi amincewa da shi. Sharfaddin shi ne zaɓin zuciyata wanda nake so, nake fatan ya zamo uban ‘ya'yana. Bilkisu na faɗar hakan ta yi shiru gami da ƙara sunkuyar da kanta ƙasa. Haƙiƙa na ji batunki Bilkisu.
Don haka ki tashi ki je ki kwanta, Allah ya miki albarka. Kuma in dai ina raye ba ki da mijin da ya wuce Sharfaddin. Da haka Bilkisu ta bar gaban Abbanta bayan ta yi masa sai da safe. Ita kuwa Hajiya Jummai tun da suka rabu baran-baran da Alhaji Mahmud ta kasa tsaye ta kasa zaune. Tun daga wannan ranar ta fara ɗaura ƙawance da bokaye da malamai 'yan tsibbu a ƙoƙarinta na ganin an yi wannan aure ta kowace hanya. Haka dai ta ringa bala'i, kullum tana yawo tsakanin ƙarya da gaskiya. Dama ibada ba damunta ta yi ba saboda tsabar ƙwallafa ranta da ta yi da wannan sha'ani, ko baccin kirki ma ba ta yi. Ko da yaushe tana cikin tunani ya za a yi haƙanta ya cimma ruwa. Idan kuwa ta samu bacci ya ɗauke ta, to a cikin baccin sai ta yi mafarkin an yi auren Bello da Bilkisu. Wai ga su nan sun yi arziki suna wadaƙa da dukiyar Bilkisu. Yawan wannan tunanin ya sa ciwo ya fara kama ta, tun tana yi a tsaitsaye har ya kai ya kwantar da ita. Wani irin ciwon ƙirji ne ya kama ta lokaci ɗaya. Satinta 2 ya zamo jiki ya fara tsanani. Hakan ya sa Bello ya fashe da kuka ya je har gidan Alhaji Mahmud ya gaya masa halin da mahaifiyarsa ke ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan ƙayataccen labarin. Kar a manta a ci gaba da yi mana subscribe, like da comment da sharing a group group ɗinku. Na gode, ma'assalam.